So da yawa za ka samu mun iya karanta Turanci, duk kalmar da muka gani za mu iya karanta shi, ko da ba mu iya karanta su gaba ɗaya ba, za mu iya karanta su mafi yawancinsu daidai. Amma babban matsalan shi ne za ka iya karantawa amma ba za ka san ma meye ma'anan abun da ka karanta ba. Wannan shi ne cikas ɗin da muke samu da yawa. So meye ne dalilin haka? Matsalanka a nan shi ne kana da matsala na grammar. Grammar shi ne hukunce-hukunce da sanin me ka karanta, amsoshin wannan abun da ka karanta da baka sani ba duk da ka iya karanta shi, wallahi grammar ne. So a yau za mu taɓa wani misali domin ku fahimta. Yanzu misali na ga rubutu da aka yi aka ce "The dog bark, the dog barked loudly, loudly at the stranger. The dog barked loudly at the stranger." Masha Allah. So idan na san majority mu za mu iya karanta wannan abin da aka rubuta. "The dog barked loudly at the stranger." Amma akasari ban ma san ma'anan shi ba, ba mu san fasaran shi ba. Me yasa ba mu san fasaran shi ba? Sabida grammar, kamar yadda nake muku bayani, shine dalili. Sabida ta iya yiwuwa ka san dog kare ne, barked ka san maybe baka san shi ba, ya zo maka, amma za mu yi bayani akai. Loudly ɗin nan, ga at, ga kuma the stranger. So za mu ɗauke su filla filla. Yana in dai ka san grammar, to za ka ɗauki abun filla filla ka yi da shi. A ƙarshe da ka san abin da ake nufi. Shi yasa na kawo mana haka. So misali ka ɗauki wannan da farkon, the dog. The dog a cikin wannan sentence ɗin yana nufin meye? Shine noun phrase namu. Wato suna ne, suna ko subject da za mu ce shine na ainihin wannan ainihin jumla da muka haɗa. The dog, wato wannan karen. Bari in fassara mana karen nan kare, "The dog barked loudly at the stranger." Wato kare ya yi haushi da ƙarfi zuwa ga wannan baƙon. Baƙo a nan yana nufin stranger, bark yana nufin haushi, loudly da ƙarfi, at kuma a nan ga wannan ainihin stranger ɗin. So a nan in ka duba kawai the dog ɗin nan, the dog yana nufin shine subject namu, at the same time kuma shine noun namu. Kun gane? Noun phrase shine subject, kuma at the same time shine noun phrase namu. Wato wannan the dog ɗin da kuke gani a nan wannan jumlan shine subject, wato shi shine ainihin person who perform the action, shine abun sunan da yake aikata aiki a cikin wannan jumla ɗin. So tunda mun samu subject, mun samu noun phrase, at the same time mene na gaba? Muna da bark. Bark ɗin yana nufin haushi. Bark, duk wanda ya san bark, wato haushi, shine aikin da yake cikin wannan jumlan. Shine za mu ce muku verb wato na cikin wannan, wato it shows ko kuma showing what the subject did. Yana nuna abin da wannan the dog ɗin ya aikata. Ko kun gane? Yana nuna abin da wannan karen ya aikata, shine verb a nan yana nufin wato bark ɗin yana nufin verb namu. Sannan kuma me muna da wannan gurin loudly, shi ma ba za a bar shi a baya ba, da ƙarfi. Wato wannan loudly shine adverb modifiers ne, yana nuna mana abin da wannan action ɗin, ƙarin bayani, ko kuma yana describing how the dog bark. Yana describing mana ko yana nuna mana yanda wannan karen, wannan subject ɗin, yanda karen nan yayi haushi da ƙarfi. Kun gane? Haushi shine aikin, amma aka ce wannan haushin da aka yi da ƙarfi. So kun ga a nan muna da loudly. Loudly a nan shine adverb namu. Adverb. Loudly yana nufin shine adverb namu a nan gurin. Sannan wannan at ɗin da kuke gani, shi ma ba za a bar shi a baya ba. Shi wannan at ɗin wato ana kiran shi prepositional phrase, ko kuma ainihin yana nuna relationship between subject da object. Kada ku manta wannan na ƙarshen shine object namu. So wannan at yana nuna relationship between wannan da wannan. Kun gane ko? At time base. So kun ga loudly a nan mun ce adverb. So bari mu ɗauko wannan at ɗin. At is a preposition kawai. Haka.
So a nan mun kacancana wannan sentence ɗin. Sannan kuma na ce muku wannan "the stranger" yana nufin shine, the stranger yana nufin shine object namu na wannan, ko object phrase, ko kuma ainihin object of preposition namu. So bari in ce kawai just object. So is the object of this sentence. Wannan is a preposition. Wannan "loudly" is an adverb that shows ainihin how this dog bark. The dog kuma yana nufin subject namu a cikin wannan sentence ɗin. So sanin wannan, kana gani kawai ka riga ka san dog, ka san bark, ka san loud, ka san at da kuma stranger. So wannan ana faɗa maka kawai ka riga ka san okay, ga abin da ya faru. Wannan karen ya yi haushi da ƙarfi zuwa ga wannan baƙon. Kun gane ko? Sabida haka dole ne kowane sentence in ka riga ka san wannan, ba sai ka tsaya kana ce okay, bari in cire they, bari in cire waye waye. Yau da gobe in kana yi ka san meye subject. Yawanci yana zuwa a subject yana zuwa a farkon ainihin sentence ne, object kuma yana zuwa ƙarshen ainihin subject ne. Action kuma yana nan a tsakiya, yana nan a ciki, shine ainihin aikin da yake faruwa a cikin duk wani jumla. Sannan akwai modifiers, akwai su abubuwa da dama wanda suna nan da yawa za a koye su a cikin ainihin wato grammar. Sabida haka wanda za su shiga makarantar mu su mana magana. Sabida haka sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba. Ni naku Idris.